Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na labaran Hausa na Leadership, wanda ni Rabiu Ali Indabawa zan karanta. Ga labaran kamar haka. Najeriya da ƙasar Argentina za ta ƙarfafa alaƙarta na yaɗa labarai da musayar al'adu. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a na Najeriya, wato Alhaji Muhammad Idris ne ya bayyana haka. Ya ce Najeriya za ta ƙara matsa ƙaimi wajen tabbatar da ƙulla alaƙa da musayar bayanai da al'adu da kuma wato kafofin yaɗa labarai a tsakanin ƙasashen guda biyu, wato Najeriya da Argentina. Ya tabbatar da hakan ne a jiya Laraba a Abuja lokacin da ya karɓi baƙuncin jakadan ƙasar Argentina a Najeriya, Mr. Nicolas Perazzo Now. Ministan yaɗa labaran ya bayyana ziyarar jakadan a matsayin ɗaya daga cikin alamu da ke nuna akwai fahimtar juna tsakanin Najeriya da Argentina ta fuskar diflomasiyya. Ya ce tarihi ya nuna cewa tun da jimawa Najeriya Argentina wato aminan juna ne, inda ya bayyana cewa lamarin ya samo asali ne a wuraren taruka daban-daban na duniya da kuma shiyoyi da wakilan ƙasashen ke halarta. Alhaji Muhammad Idris ya ce wannan ziyara da ya kawo ɗaya ne daga cikin matakan wato ƙara kyautata dangantaka a tsakanin al'ummomin ƙasashen, inda ya ƙara nanata cewa ma'aikatar yaɗa labarai ta tarayyar Najeriya za ta ƙara matsa ƙaimi sosai wajen kyautata fahimtar juna a ɓangarorin yaɗa labarai da al'adu. Ya ce ina so na ƙara tabbatar maka da cewa Shugaba Bola Ahmed Tinubu a shirye yake a kodayaushe wajen ganin ya kyautata alaƙa da abokantaka tsakaninsa da sauran ƙasashe na duniya. Da yake jawabi a yayin ziyarar, shugaban wato jakadan ƙasar ta Argentina a Najeriya, Mr. Perazzo Now, ya ce wato ya sake yaba wato ya yaba bisa ga irin rawar da Najeriya ke takawa wato da irin rawar da Najeriya ke takawa a ƙasashen Afirka, inda ya jaddada muhimmancin yaɗa labarai a matsayin wato ya jaddada wato muhimmancin yaɗa labarai a matsayin kafa da za ta baiwa al'ummomi na ƙasashen guda biyu wato fahimtar juna sosai da kuma zahirin yadda al'amuran ƙasashe ke tafiya a wannan zamani da duniya ke ci gaba. Ƙarshen labaran Leadership ɗin kenan, jama'a mu kasance lafiya.
Thank you for watching. For sponsorship and advert placements, please contact 08036886158. Last Word Leadership Podcast Studio. You have the last word.